Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna a taƙaice game da jawaban babban malami kwamandan Hisba a Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa bayan ya koma ofis, inda malam ya tsokaci game da wato matsayin da suka cimma da yarjejeniya da suka yi da gwamnatin jihar Kano, inda ya albishir ga al'umma cewa mai girma gwamna ya ba shi tabbas ɗin cewa shi ma ya shiga aikin Hisba kuma zai ƙara wa wannan hukuma ƙarfi domin daƙile ayyukan baɗala da ɓanna a cikin faɗin jihar. Haka zalika malam ya tsokaci game da yadda gwamnati da kanta, gwamnatin jihar Kano da shi kansa malam da sauran malamai da suka yi jawabi, duka jawabansu ya nuni da cewa akwai wata a ƙasa, wato akwai wasu masharranta waɗanda suke kai rahotannin ƙarya ko rahoto a juye su kyalanta ga mai girma gwamna don su haddasa fitina su rushe ita wannan hukuma ko su rage mata ƙarfi game da ayyukan da take na yaƙi da ta'addanci. Shi yasa malam ya ba su sati 2 kacal a jawaban da ya yi yayin gabatar da wato taro na bikin raka shi ofis. A cewar malam, sun yi wannan ne yayin da yake amsa tambayar da ɗan jarida ya masa domin wato sanarwa ga su 'yan iska da 'yan sheƙaya su sani cewa fa wannan aiki zai ƙara ƙarfi ne, ba wai zai yi ƙasa ba ne, ma'ana dai za a shiga wannan aiki gadan-gadan. Bayan waɗannan jawabai na malam, za mu biyo baya da takaitaccen jawabin Bulama Bukarti, barista Bulama Bukarti, ɗaya daga cikin shahararrun lauyoyi kuma ƙwararren mai fashin baƙi akan lamarin tsaro da zamantakewar yau da kullum, inda Bulama ɗin ya yi tsokaci game da wato aikin hukumar Hisba. Shawarwari ne guda biyu ba da masu tsada waɗanda suke nuni da kaifin hankalinsa da zurfin tunaninsa da zurfin iliminsa da sanin ya kamatansa, kuma cewa Bulama Bukarti yana ɗaya daga cikin mutane muhimmai da ake buƙatar su a cikin al'umma. Idan aka rasa ire-iren su waɗanda za su ke ganewa al'umma yana da kyau a kaza, yana da kyau a kaza, a to ba shakka al'umma ta samu gibi da tawaya mai girma. Da haka muna jinjina masa game da irin waɗannan fikirori nasa masu matuƙar amfani da tasiri a cikin al'umma. Shawarwari ne guda biyu ba hukumar Hisba. Tun farko, wannan mata mai suna Murja wacce ake ta tataɓarza a kanta, bai dace ba kwata-kwata a ji bakinta ma a bakin mai girma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Matsayinta bai kai haka ba, da ta wata hanyar aka ba aka yi magana ta, domin a ji babba kamar sa ya ambaci sunanta. Dan reni ma har wasu 'yan jarida suna iya gayyatar malami kamar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi shiri a riƙa ambatan sunanta. Wannan zai daga darajar ta azaci cewa ita wata ce. Daga ciki shawarwarin da ya ba da, wacce ita ce shawara ta biyu, baya daga cikin abin da ya kyautu wa hukumar Hizba ta riƙa yi, yaɗa maganganu da shirye-shirye akan irin waɗannan mutane game da irin wato gagarumin aikin da suke. Tun farko da aka tashi gayyata ta, za a iya gayyata ta wata hanyar ba tare da duniya ta sani ba. Duk a ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa mutane daga gefe, daga cikin manya da wasu su sun taka rawar gani wajen yaduwar Murja da samun shaharar da ta samu. Mutane na ɗauko bidiyon ta daga TikTok su yaɗa, kamar da su ma hukumomi wani lokacin in suka zo yin hukunci za su gayyace ta har a zo da ita a ɗauki bidiyon ta, gata nan ma wani lokacin ana hira da ita, kamar gayyatar da suka yi mata an ji wasu ma daga cikin jami'an Hizba suna mata magana kamar ta tsokana, ana ainihin dariya. Duk wannan zai taimaka wajen masharranci mara daraja ya ɗaga kuma ya zo ya zama fitina a cikin al'umma. Ba shakka wannan tunani ne mai kyau da ya kamata mu saurara. Bayan jawaban mai girma, wato bayan jawaban barista Audu Bulama Bukarti, za mu biyo baya da jawabin ɗaya daga cikin malamai a wata muhadara ta musamman da gaggan malamai waɗanda sun haɗa da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Profesa Mansur Sokoto, Sheikh Ibrahim Disina da sauransu suka gabatar a birnin tarayya Abuja game da matsi da halin wato tsadar rayuwa wacce 'yan ƙasa suke a ciki a halin yanzu. Waɗannan maganganu duka da zan gabatar muku da su ne a jere. Ina muku nasiha da ku saurare su har ƙarshe, suna da matuƙar muhimmanci da amfani. Za mu ƙaru sosai da sosai game da abubuwan da muka yi muku tsokaci a kai.
Zaman da muka yi da mai girma gwamna ƙarƙashin ita majalisar inuwar haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na jihar Kano, zama ya yi nasara. Kuma alhamdulillah an fahimci cewa wasu shaidanu ne suka shirya wannan domin su karya aikin Hizba, su ɓata tsakaninta da mai girma gwamna. Cikin jawaban da ya yi da jawaban da na yi da wanda su masu sulhun suka fahimta, sun fahimci cewa abin da ya faru kenan. Kuma alhamdulillah yanzu an daidaita, kuma mai girma gwamna Ya ɗauki Hizba yanzu a matsayin manya-manya daga cikin inda zai yi project da zai ƙara ƙarfafa tsaro da zaman lafiya da tarbiyyar al'ummar jihar Kano.
Kamar an ce kun cimma wasu yarjejeniyoyi, kaɗan daga ciki waɗanne ne?
Ai ga su kaji, baka ji su ba? Ai babu dama, ba da wata buƙata da tafe ya riƙe Hizba, kuma gwamna ce shi dan Hizba ne yanzu. To me kake so fiye da wannan? Dan Hizba kam ai kaga zai zo a aikin Hizba tare da shi.
A jawabinka ka ce ka ba da makonni 2 ga masu aikata baɗala da su tuba. Wani ƙarin bayani za ka yi game da wannan makonni 2? Shin su je su ci gaba da sheƙi a su ne ko su akwai wani abu da ake
Abin da muke nufi a mako biyun, ai kaga mutum zai tuba, zai je ya tunani. Tayewa wani kasuwanci yake so ya koma, wani sana'a yake so ya yi, wani korarren makaranta ne, wani aurenta ne ya mutu sai ta samo mijin, wani kuma aure take so za ta yi, wata ɗaliba ce aka kore ta a makaranta, wata mareniya ce, wata ma gudun hijira ta yiwo saboda yaƙi a yankunansu, wasu kuma zubar da su aka yi akan titi ba a kula da tarbiyyarsu ba, wasu talauci ne, wasu rashin kulawa ne. Duk kaga wannan zaka ba mutum dama ya je ya yi tunani, ya yi lissafi. Ta wani ya ce ni gaskiya ban shirya tuba ba, ko kuma wallahi malam abin nan da kaga ina yi ba dan kaina nake ba, wata matsala na faɗa a rayuwa ta yasa na faɗa cikin wannan yanayi. Saboda haka sai shi yasa muka ce bayan an buɗe wannan ƙofa, ba ana nufin ka je ka ci gaba da abin da kake ba, dakarunmu suna na ko ina, amma tunanin da aka baka na mako 2 shine ka je ka yi tunani cewa tuban zaka yi ko jihar zaka bari.
A karmakallahu, a jawaban malam lokacin da ya yi sanarwarsa ta farko ya ce gwiwarsa ta kare saboda abin da ya ci gwamna ya
Ba ta kare ba, ta yi sanyi.
Ta yi sanyi.
To yanzu ta yi zafi.
Me ya karfafawa malam gwiwa ya amshi wannan sulhu har ma ya dawo kan kujera?
Wallahi al'ummar musulmi, al'ummar musulmi.
Dan ni in ni ne Malam Daurawa, ni ne shugaban Hizba, aka kama wata yarinya guda ɗaya da ake ganin tana fitsara, in ma masu kafafen yaɗa labarai sun tuntuɓe ni sai in tura su gurin wato mai magana da yawun hukumar, dan bata kai ni in zo ina kwamandan Hizba na jihar Kano gaba ɗaya ina hira da gidan rediyo akan wata ƙwaya ɗaya ba. To sai na ga kama ana girmama maganar ne, maganar da bata, ita yarinyar bata kai a girmama maganar ta yadda ake yi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu wanda daga baya na ɗan samu gyara a kai, kuma zan yi bayani akan gyarar, wato ni ina ganin abin da take na fitsara akan social media musamman akan TikTok ba daidai ba ne ba. Fitsarar da take da rashin kirki da rashin kunya, wato kuma za a ga ana ta yaɗa shi, wasu ma sai su ciro daga ma Facebook, daga TikTok ɗin ma su saka a Facebook, kaga wanda ma baya TikTok shi ma sai ya ga abin, sai abin ya shafe shi. Wannan abu ba daidai ba ne, fitsara ce. Kuma wato in ka san hukumar Hizba, ka san aikin da aka ɗaura hukumar Hizba, alhakinta ce ta takawa wannan yarinya birki, musamman tun da a jihar Kano take abin da take da kuma masu yin irin abubuwa irin nata. To amma inda gizo ke sakar barista ita ce, ni sai in ga akwai abubuwan da hukumar Hizba za ta yi na kama tan ma da ba sai ta faɗa a kafafen yaɗa labarai ba. Babban wanda ma ni ya so
Abubuwan da aka fara ne za a ci gaba na tsaftace Kano daga ayyukan baɗala da kuma gyaran tarbiyya da kuma Hizba ta ɗauko. Insha Allah mai girma gwamna ya yi alkawari zai kawa wa Hizba kayan aiki domin ta ci gaba da wannan aiki, kuma zai ci gaba da bata support da goyon baya.
Amma a kar makallawa, an ji ka ba da sanarwar ajiye mukamin kwamandan Hizba, yanzu kuma an ji kana cewa gwamna ya ce zai ba wa hukumar Hizba kayan aiki. Kenan me hakan yake nufi?
Da haɗin kai. Eh to yanzu ai kaga tunda gwamnati dama bata karɓi resignation da na kai ba, kuma yanzu an yi haƙuri, ko mai girma gwamna ya roƙe ni cewa in ci gaba da zuwa ofis domin a kau da shaiɗan ɗin da abubuwan da suka faru, kuma insha Allah ya alkawari zai ba Hizba cikakken haɗin kai 100%.
Kenan malam ya dawo shugabancin hukumar Hizba?
To shine dai abin da ya faru insha Allah.
A karmakallahu, wasu na ganin abubuwan da suka faru a baya kamar zai kawo cikas ga ayyukan da ita Hizba take, kamar a matsayinka na kwamanda yanzu kamar an sa maka wani takunkumi haka.
Yanzu ai ƙara ƙarfafa. Yanzu ai ba wani takunkumi, 100% ba wani sharaɗi da aka yi cewa za mu mai da aikinmu baya, face ma an ce za a ƙarfafa mana gwiwa ne aikin ya ci gaba fiye da da. Da haka yanzu wani abu da ya faru kamar ma ya baza wa abin taki ne. Da haka waɗanda suke ganin ɗan daudu ne da karuwai da fasikai, hukumar Hizba ta ba su sati 2, wanda yake son zai tuba ya zo ya tuba. Akwai fom da muka buga sunan na tuba, za a ba mutum jari, za a koya masa sana'a, za a mai da shi garinsu in ba ɗan Kano ba ne.
Wanda ko bai tuba ba, ba kuma zai ci gaba da karya doka, to kallal ƙara ya tattara kayan sai san da ya masa. Kano ba matattarar baɗala ba ce.
Akwai shawarwari da a baya gwamna ya bayar na yadda ita hukumar Hisba ke aiwatar da kame a aikin da take yi.
Dama ai ka san aiki abin da ake so dama a ci gaba da inganta shi. Kuma insha Allahu yanzu za mu ɗauki matakai guda huɗu domin a ƙara inganta aikin. Training ɗin su kansu ma'aikatan. Dukkan sauran jami'ai da ma'aikatu za ga ana samun irin wannan kurakuran. Kwanan nan sojoji suka yi kuskure suka jefa bam suka ƙone jama'a gaba ɗaya. Sannan za mu ƙoƙari mu kafa makaranta mai suna Hisba Training School, wanda za a dinga yin diploma da NCE har da digiri ma akan aikin Hisba. Sannan kuma za mu ƙara inganta aikin da ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren ƙwarewa, da za mu yi legal department, za mu yi ICT department, wanda za su dinga taimaka mana wajen bibiyar abubuwan da suke faruwa da kuma ba da shawarwari, sannan kuma da harkar doka da bin doka da oda. Insha Allah Hizba za ta ci gaba da aikin ta 100% bisa doka da oda.
A yunwa ita ce wani yanayi na yin da mutum ba zai samu abincin da zai ci ba, yana buƙata amma zai nema ba zai samu ba, ko ba zai samu isasshe ba, ko kuma akwai amma ba shi da kuɗin da zai iya saye. To a wannan hali shine ake kira yanayi na yunwa. Sannan kuma akwai talauci. Talauci da yunwa suna da alaƙa, saboda kusan duk wanda yake matalauci akwai yiwuwar ya iya zama mayunwaci. A yin wannan ko da ke ban zo akan maganar tasiri ba, amma lallai akwai ta. Kuma kamar ga dai malamai, amma ko lokacin Annabi Yusuf ma ai an yi magana akwai yunwa, an yi magana shekarun da za a yi yunwa da kuma irin tanadin da za a yi don a fita daga yunwa. So na ganin ko daga mahanga na musulunci ma akwai yunwa, ballantana kuma a yanzu da ake cikin wani irin yanayi na wato ilimi na boko. A Najeriya ko kuma za a ce duniya gaba ɗaya, ana magana akwai yiwuwar fuskantar yunwa saboda waɗansu abubuwa da suka dinga faruwa daban-daban. Bari mu dawo Najeriya misali. Lallai a Najeriya abubuwa sun faru daban-daban waɗanda suka za mu iya ce sun sababa yunwa. Kafin in je ciki, an yi magana cewa shekara ta 2023 akwai yiwuwar mutum miliyan 25 su fuskanci yunwa a sakamakon waɗansu tsare-tsare na gwamnati da kuma waɗansu abubuwa da suke daga Allah ne. Sannan a shekara ta 2024 shi ma ana magana akwai yiwuwar a samu mutum miliyan 26 da wajen ɗigo biyar waɗanda za su iya fuskantar yunwa. Ko a kudu maso a gabas maso arewa maso gabas ana magana cewa kamar mutum miliyan 9 ne, arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma, North West kenan da North East. North East suna da wajen miliyan 4.5, North East kuma suna da wajen miliyan 3 da wani abu ne. Idan dai aka haɗa ya kai miliyan 9. Wani hatta Turawa da su suke sababa wani lokacin waɗannan abubuwa ɗin sun amince cewa akwai yiwuwar a fuskanci yunwa a sakamakon waɗansu abubuwa daban-daban. So a Najeriya idan aka ce akwai yunwa, dole za a iya yarda saboda akwai abubuwan da suka faru. A farko, yanayin tsarin tattalin arzikin da ake tafiyar da shi, yanayin tattalin arziki ne wanda yake za a iya ce kamar bai da tausayi, tsari ne na jari hujja. Ko da ke asasin da aka sa Najeriya shine mixed economy, wato tsari na tattalin arziki wanda yake akwai jari hujja akwai kuma gurguzu, wanda ko da dukansu dai yahudanci ne. To amma a tsarin gurguzu din ya fi nuna cewa akwai tausayi, akwai kyaman zalunci, akwai kyaman cutar da jama'a fiye da shi na tsarin jari hujja. Ko da ke jari hujja yana da wayo, ya ci fundamental yatsotsinmu ba ya suke ba. So kamar yadda wani ya fi wani, kuma ko addini ma wani zai yin arziki, wani zai talauci. To bisa ga haka sai suka daidai irin kuma aka ce profit maximization, wato kai ɗan kasuwar za ka iya duk hanyar da za ka bi ka yi riba, ka tsananta riba yadda kake so. To a the fittest, wato wanda suke da ƙarfin ƙwaƙwalwa da jajircewa da ilimi da ba tare da sa hannu na gwamnati ba. Shi sa za ka ga ke magana cewa a cire tallafi, wato wani terrorism.
Bijirar yasa ake samun wannan
talauci da muke ciki. Farko, idan muka duba a Najeriya, a ko da ke ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ko da maganar APC sun magana na social democracy ne, wato dimokuraɗiyya na tausayi ko kuma mai haɗawa da al'umma a tausaya al'umma, social democracy. To amma in ka lura, duka jam'iyyar ko na gwamnati ko jam'iyyar siyasa ɗin ko kuma mulkin soja, za ka yi yawanci an tafi akan jari hujja ne. Na tun daga lokacin shugaba Babangida akan jari hujja da ake tafiya, saboda kusan abin da ake yi a duniya kenan. So idan muka duba Najeriya, kusan abin ya fara tun daga wajen shekara ta 1986, a daidai lokacin da aka bullo da wato abin da ke structural adjustment program, wato lokacin da aka bullo da tsari na tada kuma da tattalin arziki. A lokacin manufofin da suka sa Najeriya cikin wannan matsalar da muke ciki, farko shine matsalolin wannan jari hujja. A lokacin aka ce a bar kasuwa ta yi halinta dangane ko kuma a rage darajar naira, wanda idan aka rage, a hikimar shi ne idan kuɗin aka rage daraja, kamfanoni ko kuma masu zuba jari ƙasashen waje za su dinga sayi kayayyaki, ta nan za a dinga samun kuɗaɗe a ƙasashen waje. Wanda kuma idan muka lura, Najeriya ta dogara ne akan ƙasashen waje, kusan kashi 70 na abubuwan da ake amfani da su shigo da su ake yi.
Wato za a ga kamar shekara ta wajen 2000 da sha wato ka da za a ba kwabo wajen
Shi kenan darajar naira ta fara ragewa, abubuwa suka riƙa tafiya. Da kuma magana cewa a sai da kamfanonin gwamnati, duka waɗannan tsare-tsare da jari hujja. Dan za mu iya tunawa, kamar wanda suka kai kamar shekara 50 zuwa sama sun san magana Technical Committee on Privatization and Commercialization. Wato wannan kwamiti da aka fara da ce da kamfanonin gwamnati a kuma cefanar da su ko kuma su ne kasuwa. Wani yana daga cikin abubuwan da jari hujja yake ce. To wannan yana daga cikin abubuwan da aka fara samun matashiya na waɗannan matsalolin da muke ciki. So aka ci gaba, bari in zo tun da babu da lokaci. Wato a Najeriya a shekara ta 2020, ko kuma ce shekara ta 2015, lokacin da gwamnatin shugaba Buhari ta zo,
an zo daidai
wannan lokacin hauhawar farashi bai wuce kashi 9.8 ba. Amma saboda lokacin an samu wani yanayi, ya zama darajar naira ya zama wato abin da muka dogara da shi man fetur ya zama ba a haƙo shi da ya kamata. A point sai da ya zama bai wuce
ganga 500,000 ba. Wannan ya sa an samu
ƙarancin samun kuɗin shiga. Ya zama kuma wato akwai abubuwa haka daban-daban a daidai wani lokacin,
sai ya sa ba a iya samun Abubuwa suka zama ana aka fara ciwo bashi To a daidai
kuɗin shiga. da sauransu. To a mu a Najeriya. Saboda wasu abubuwa kamar da na fara bayani, maganar babu iya fitar da man fetur da muka dogara da shi, babu iya fitar da shi kamar yadda ya kamata. To ana tafiya har yanzu kasance mun daga cikin wannan session muka fara farfadowa shekara ta 2020, sai gashi an fara cikin maganar corona. To corona ɗin nan ta sa wato duk ƙasashen duniya ko duniya gaba ɗaya rufe ta. Dama akwai abin da kira concentration na global supply chain. Duk ƙasashen da suke fitar da abinci a duniya, duniya ta dogara da su kaɗan ne. Don haka wannan ya sa tun da aka rufe duniya sai zama gaba ɗaya duniya ɗin sun samu matsala wajen abubuwan da ake shigowa da su. To tun daga nan aka ci gaba da fara samun yiwuwa na samun yunwa. In Allah ya taimake mu, saboda lokacin wancan gwamnatin an ce a yi shinkafa, a yi noma, wannan Allah ya sa ya samu sosai. Amma daga lokacin aka fara, ana cikin haka an samu an fara ana zuwa, sai kuma ga maganar yaƙin Ukraine. Dama daga nan ake shigowa bread nan da muke amfani da shi wajen breakfast da sauransu, daga can ake shigowa da shi. To wannan yaƙin ya sa aka samu matsala, ba a shigowa da shi. Ga kuma maganar taki. Takin nan ma sinadarin shi daga can ake shigowa. Da ya zama babu, sai ya zama farashin shi ya yi tsada, ya zama manoma ba sa iya noma yadda ya kamata. Wannan sai ya fara shi ma
bin hanya na ainihin wato
saboda yunwa. To ga wannan, sannan aka zo 2000
Naira nan Najeriya ta yi asarar kuɗi sanadiyan wannan trillion wajen 20 da trillion.
wajen 20 da wani abu fiye da Triliyon. To wannan ya sa harkokin kasuwanci su ma sun fi ƙasa, ya zama ba cikin ɗari, wanda kuma duk ƙasar da su samu wannan matsala ya kasance haka, wanda za a dinga samun waɗannan abubuwan sun fito sun sa ana samun matsala na maganar abinci.
Ya sa harkokin kasuwanci su ma sun
Ana tafiya aka zo aka cin tallafin. Wasu ayyukan da sun yi magana cewa watan farko na 2023 zuwa watan huɗu akwai mutum miliyan 4 da suka cikin talauci. Zuwa ƙarshen 2023 an samu mutum miliyan 11, wanda daga a ƙarshe ma na cewa mutum miliyan 15 ne wanda suka shiga cikin talauci a sakamakon wannan. An cire tallafin nan, yanzu kuma abubuwa sun ƙara tafiya. Sannan kuma bayan cire tallafi aka zo maganar exchange rate ɗin nan, wato ita naira aka bar wa kasuwa ɗan ta'adda ta fara ta'addanci da naira wato 600 700 ba, amma yanzu ya kai wajen kusan 2,000 ne. To kaga wannan ya sa al'umma ba za su iya samun kuɗin da ya kamata samu su sai kayayyaki ba. Ana samun hauhawar farashi, a yanzu ya kai kashi 29 da wajen ɗigo tara, kusan kashi 30, kamar wani ayyukan da wani su ya kai kusan haka. To kuma duk lokacin da aka samu kashi ɗaya ƙaruwa na hauhawar farashi, to yana shafar tattalin arziki da kashi 13. Duk lokacin da aka samu interest rate, wato mai da kuma yake cikin da ko yanzu kuma jin a kashi wajen 22 ne da kashi 21 da wani abu, da kashi 18.5, yanzu ya koma kashi 22 ko da ɗaya mutum nan da aka yi na ƙarshen nan. Wani kuma duk lokacin da aka samu wannan yana tasiri akan tattalin arziki da wajen kashi 16.7. Sannan da